Na samu labarin Adam Zango ma zai ƙara aure saboda ya ga garaɓasa. Dauda Kahutu Rarara ma kwanan nan za ku ga ya ƙara aure saboda shi ma baya wasa da harkar more garaɓasa.
Ayo.
Albishirin ku mutanen Najeriya.
Goro. Goro.
An hana yin lefe a Kano.
In ji ubanwa.
In ji wa'inda suka isa kuma suke da faɗa a jihar Kano sun ce daga yau sai yau maza ba za su ƙara yi ma mata kayan lefe ba. Ai salati ma yanzu kuka fara dan ba lefe kaɗai ba ma har kuɗin sadaki sai an rage. Don haka dai yanzu maganar da ake a jihar Kano an janye ma mata tallafin kayan lefe da wa'yansu kayan kwalliyan.
La ilaha illallah.
Ai na gaya muku salati ma yanzu kuka fara da kuɗin sadaki ma sai an janye muku tallafi, kowace sai ta koma sadakinta 10,000.
Idan wallahi ba zai yiwu ba.
Aiko sai ya yuyu har ma yayi yawa.
Haka ɗai.
Kamar ya haka ɗai, me nufin ki?
Ni dun wallata daban ta ko ka manta.
A banza man kare.
A to gaya mata da ƙila ita ko 10,000 ma ba za ta yi ba. To har yanzu dai ina ƙara gaya muku ku ji da kunnen ku matan Kano, an janye muku tallafin kayan lefe.
Da Allah rufe mana baki.
Ba fa zan rufe baki na ba fa, so nake in isar da saƙon nan yau kowa ya sani saboda kada wani ma ya je neman aure Kano bai sani ba a cika mai.
Da Allah malam ji mana.
Ba zan ji ba Hajiya Nafisa, ke ma sadakin ki 10,000 ne.
Kul kul.
Kamar ya kul, kin ga na yi zafi ne ko kin ga a ranar nake ko dangantakar da ke tsakanina da ke ne kike so ki bata?
Dangantaka tsakanina da kai gaba ce mai tsanani wacce har abada ba za ta taɓa yankewa ba.
To fa me ya zafi haka? To saboda me?
Saboda ka keta min izzata.
Eh gaskiya izzar ki fa take ce saboda yanzu sadakin ki 10,000 ne.
Kar ka kuma, kar in ƙara ji.
A hab, ai aikin gama ya riga ya gama Hajiya Nafisa Matawalle, kuma ina baki shawara fa ki bi duniya a hankali.
Ni kake cewa na bi duniya a hankali? Gajiyayye da kai ɗan wahala, kalli tuban da ke jikinka.
Gaskiya dai kan saboda ko ni ma fa ina jin tsamin rigan nan saboda yanzu ta kai shekara 3 har yanzu ita nike sawa.
Sha sha sha.
Ni ne sha sha sha, to ake ma yanzu kin faɗo tunda sadakin ki 10,000 ne.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ai ya ma yuyu saboda mata masu buri sai an musu kayan lefe sadakin su 500,000 dubu waye, to yanzu an janye muku tallafi.
To murna ta koma ciki.
Eh lalle fa yanzu murna ta koma ciki. To amma ku yanzu me za ku iya cewa akan wannan lamarin?
Ai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya dai kan dan yanzu an janye muku tallafi kun faɗo ƙasa warwas.
Abin nan ya tada min hankali.
Ai ba ke kaɗai ba ma ya tada ma mata da yawa hankali. To amma ku yanzu maza ya kuke gani ne idan aka janye kayan lefen nan?
Wallahi aka raba kallahu in dai aka yi haka an fitar da mu daga cikin halaka.
Gaskiya dai kan dan ko kai na san sai ka auri mata biyu.
Ashe bazuka zai gyagije.
Gaskiya dai kan zaka gyagije dan mata biyu ba wasa ba.
Ita ma abinda ta kawo ta kenan daga Maiduguri.
Kana nufin wai tun daga Maiduguri zaka zo Kano neman aure saboda dai an janye tallafin kayan lefe?
Yo, alan gubro.
A to lalle kan fa yanzu an samu bananza. Matan Kano ku kwantar da hankalinku kwanan nan za ku kare.
Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta na gaba dan yanzu ya riga fa ya faru dan yanzu na samu labarin ma daga Abuja, Sokoto, Zamfara, Maiduguri duk Kano za a dinga zuwa neman aure.
Yaya kuke yin abu kamar wasu marasa hankali ne?
A to waye zai yi hankali kuma ya ga garaɓasa dan yanzu fa maganar da ake ko 200,000 za ta ishe ka yin aure a Kano.
An zo daidai inda nake so a zo. Yawwa.
Gaskiya dai kan dan ko ni kwanan nan zan tashi biki.
To ba bikin ba in ji dai ana da abin da za a yi sabgar bikin ko kawai dai a biki da baki ba wani abu.
Kai baba dan Audu kana ina ne baka ji labari ba ne garaɓasa ta faɗi a Kano? A yanzu kawai garaɓasa za a dinga kwasa. Ni budurwar tawa ma tun jiya tana nan sai kuka take yi.
Kukan munafunci ne.
Gaskiya dai kan kukan munafunci ne kawai daga cewa an daina yin lefe ni kawai magani nake rabu da ita kawai in nemi wata kawai in daina masanta.
Ba za fa a barta ba, wallahi ba za mu bari ba. Yanzu ka fara santa, yanzu ka ɗora ɗan ba.
Kuma fa gaskiya ne fa shawara mai kyau dan duk abin da mata suka mana.
Wallahi sai mun rama, na rantse da Allah.
Gaskiya dai kan fa sai mun rama dan yanzu a Kano a cikin ruwan sauƙi zaka auri mata huɗu.
Ka ce akwai sauran rashin a hankali a ƙasar.
Gaskiya dai kan yaye dan kwambo dan ko kai na san kana da burin yin huɗu.
Ba arziki awo a ɗaka.
A hap ai koma me za ku faɗa dai ku faɗa wa zai ki gara basa ta faɗa a Kano ai wallahi yanzu sai mun gyagije. Ha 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 ai yanzu ni ma na samu abin da nake so a cikin ruwan sauƙi yanzu zan aure mata huɗu in more in gyagije abuna. Na samu labarin Adam Zango ma zai ƙara aure saboda ya ga garaɓasa. Dauda Kahutu Rarara ma kwanan nan za ku ga ya ƙara aure saboda shi ma baya wasa da harkar more garaɓasa.
Ayo.
Eh, lalle akwai sabon aiki.
A akwai fa sabon aiki a Kano, dan yanzu kowace mace ma ta shirya akan za a kawo mata kishiya.
Are you serious?
Very serious ma kuwa, da yanzu na tabbata gauraye za su zama masu aure. Mai mata ɗaya zai zama mai mata biyu, mai mata biyu zai zama mai mata uku, masu mata uku kuma za su ƙara su zama mata huɗu.
Na shiga uku.
Mun shiga uku.
Mun shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai daman na gaya muku. Salati bayan kuka fara, dan ko Alhaji Badabasi ba ina tunanin zai ƙara aure.
Me zai hana?
Oh, da gaske ne ma zaka ƙara auren kenan?
Ƙwarai kuwa.
To kai kuma fa mai sana'a, wai me yake damun ka ne?
Yadda nake zaune goran nan ba daɗi nake ji ba.
Kwantar da hankalinka, ai yanzu garaɓasa ta sauka a garin naku, in dai aure ne to sai ka gyagije.
Kana ganin yanzu komai ya daidai?
Asalin daidai ma kuwa, dan ni yanzu insha Allah sai na auri mata huɗu a Kano.
Ni ma abin da nake tunani kenan.
Na ji daɗin wannan wasan ƙwarai.
Ai kowa ma ya ji daɗin wannan wasan saboda harka ce ta kwasan garaɓasa, don haka ba za mu yi wasa da shi ba.
Allah a taimaka a daura min auren nan.
Kwantar da hankalinka yayi dan kwambo, saurin me kake yi? Ka bar idan Allah kai mu gobe mu shirya mu tafi Kano mu gaya ma Anta Hauwa batun aurenka da Kudidi.
Anti Hauwa ta amince da auren mu.
To ai shikenan, shi dai yanzu yayi dan kwambo ya dace. Ni ma gobe zan shirya in tafi Kano in ji yaya batun aure na yake.
Daman na san za a zo gurin.
Farin ciki saka kuka.
Gaskiya dukkan ina matuƙar farin ciki da yanzu fa shikenan ba sai na kai kayan lefe ba. Kai, Allah mun gode, Allah ka ƙara shiga lamarin mu. Allah ka aurar da mu.
Amin, amma dai girma ya faɗi.
In girman ya faɗi an samu abin da ake so, ai magana ya ƙare. Dan ni fa tunanin da nake yi ma fa a rana ɗaya zan aure mata huɗun nan.
Ka ji mahaukaci marar lissafi.
A'a, gaskiya dai kan ban da lissafi, dan ni na alƙawarin cewa sai na aure mata huɗu a Kano.
Aikin banza.
Ke ba fa aikin banza bane, sadaki 10,000 ba dole an aure mata huɗu ba, kuma ai ba ni kaɗai bane, maza da yawa ma mata huɗu za su aura.
Namiji, namiji, Allah ya raba ni da namiji lafiya.
Ku dakata, ku dakata, dan Allah kada ku wuce ku sharing ɗin bidiyon nan, sannan ku yi comment, ku yi like, domin kuma samun sababbin bidiyoyi masu daɗi. To ku yi following ɗin sabon Facebook page na mai suna Sai Na Faɗa Entertainment wanda yake Facebook. Wannan shine hoton page ɗin. Ku yi following domin samun sababbin bidiyoyi na masu daɗi. Na gode, ku yi following ɗina Sai Na Faɗa Entertainment. Na gode.